أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. Yau muna ɗauke ne da sabon raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph bisa maganganun ɓatanci da ya yi a kanmu 'yan kwanaki biyu da suka wuce. To na ga kilif ɗin sakamakon hidiman biki da yake gabana, wadda na yi alkawarin bila fasul bayan biki zan mayar da martani. To kamar yadda muka saba, mukan danna shi ne sai martani ya biyo baya. Mu saurare shi, mu ji abin da yake cewa.
Ba za ka taɓa ganin ɗan shi'a da littafi yana karatu ba, sai dai me? Sai dai taskar labarai. In kwa kaga ya buɗe littafi to ɗabi'ar ƙuda ce, inda rigingimu suke nan yake bi, ba dai dan ya karanta ya gyara alwala ko ya gyara tsarki ba, a'a, inda wane ya faɗa da wane.
To da farko batun cewa da kai ba za a ga ɗan shi'a da littafi yana karatu ba. A'a, wannan kai kanka a wasu jawabai da kai a baya ka fa ƙaryata kanka, domin ka nuna cewa akwai wasu hadisai da aka rawaito daga wurin wasu 'yan shi'a kamar yadda za a ji.
Matsalar cewa Abubakar ya zamo na farko ko na biyu ko na uku ko na huɗu, duk da ta zama matsalar aƙida, amma bata kai ta zama kafirci da musulunci ba. Shi yasa da yawan malaman musulunci sun rawaici hadisai daga 'yan shi'a irin wannan shi'ar. Imamul Bukhari yana da su da yawa a cikin littafinsa. In ka je Kitabul Ilmi, hadisin farkocin Sahih Bukhari akwai Ubaidullahi ibn Musa. Ubaidullahi ibn Musa dan shi'a ne, amma shi'a irin wannan, shi yana ganin Aliyu shi ya fi cancanta ya zama shugaba sama da Abubakar da Umar da Usman, amma baya zagin su. Haka Bukhari ya kawo hadisinsa, har karatu ake a wajen irin waɗannan malaman. Asimul Ahwal, yanzu muka karanta hadisinsa, hadisi na ƙarshe, hadisin Asimul Ahwal daga Abdullahi ibn Sharjasin, Sarjasin ko? To Asimul Ahwal ɗan shi'a ne. Shi'ar fifita Ali akan Abubakar da Umar da Uthman.
To kaga ashe ba wai a ga ɗan shi'a yana karanta littafi kawai ba, a'a, 'yan shi'a har hadisai suna karantar da 'yan sunna, kamar yadda yanzu ka tabbatar a jawabinka. Sannan ai muna da tashoshi, aje aji a tashoshinmu ko muna ɗauko littafi mu karanta ko ba ma yi. Sannan alhamdulillah, kai da kanka ka yi magana ka rusa maganarka, domin ka nuna cewa wai 'yan shi'a suna da ɗabi'ar ƙuda. A cikin littafi wurin da suke ɗaukowa su karanta shine wurin da wane ya yi faɗa da wane. To shi littafin da aka ga wane ya yi faɗa da wane, karantawa aka yi ko ba karantawa ba? To kaga kuwa kenan ya tabbata 'yan shi'an suna karanta littafi. Sannan wannan wane ya yi faɗa da wanan, shi ma karatu ne ko ba karatu ba? Karatu ne, domin gashi a littafi. Sannan da wani dalili za ka zargi naƙil na littafi alhali ga katib na littafi nan? Suna cewa naƙilul kufri laisa bi kafir, wadda ya naƙalto kafirci shi ba kafiri ba ne. Wane ya faɗa da wane, wane ya kashe wane, wannan an rubuta. Ta yaya zai zamo wadda ya zo yana karantawa shi ke da laifi, amma wadda ya rubuta littafin kuma baya da laifi a wurinka? Wannan wani irin son zuciya ne. Alhamdulillah, Allah yana daɗa nuna ku, duniya suna daɗa gano ku masu son zuciya ne. Sai ya ci gaba da cewa,
To wai yanzu banda haukaka, mutanen nan sama da shekara 1400 aka yi su sun wuce, yanzu tashin tashinan ta mece ce?
Ok, kana nufin cewa dai idan abu ya kai shekara 1400 to kar a faɗa. To me yasa aka rubuta tun farko in ba a so a faɗi? Sannan cewa kar a faɗan ko kar a kawo, wannan ai ya saba ma Ƙur'ani, Tun da gashi Alƙur'ani yana hakaito mana abin da ya faru da Annabi Adam tun kafin ma a sauko da sunan duniya. Kai kuma kana cewa tun da shekara 1400 ne kar a yi magana a kai. Har ma kana nuna cewa
Kuma a tarihin duniya babu wani gida da ba a yi saɓani ba a duniya, har gidan annabawa. Idan kana girmama gida da mutunta gidan, ɓoye faɗansu kake ko tallata shi kake?
To maganar a tarihin duniya duk gida ana samun saɓani, wannan haka ne. Mu ma ba mu ce ba a samu ba. To amma in aka samu saɓani sai ya zamo dukansu suna da gaskiya? Yanzu abin da ya faru tsakanin 'ya'yan Annabi Yaqub, tunda su wa'yancan 'ya'yan Annabi Yaqub ne, sai ya zamo su ma abin da suka yi ma Yusuf gaskiya ne kuma daidai ne. Mun ji ga su dai duka 'ya'yan annabi ne, amma bai hana a cikinsu akwai mai gaskiya akwai marar gaskiya ba. Wannan shine tabbataccen abu. Sannan ku ba ku san sama da shekara 1400 ba ne kuke naƙalto cewa iyayen annabi suna wuta? Wai yau har wani bawahabiye zai fito ya soki ɗan shi'a? Ku da kuke ganin iyayen annabi 'yan wuta ne, kafirai ne, har ku zo ku zargi wani don ya karanta tarihin abin da ya faru da sahabban annabi? Kenan ko a wurinku waɗannan abokan na annabi sun fi iyayen annabi ko? Har ma kuna da baki da za ku fito ku soki wani a kai. To ina tabbatar maka da cewa wallahi kifi na garin ka mai jar koma. Al'umma yanzu har marasa ilimi to kuma suna da hankali kuma suna gane gaskiya, ballantana masu ilimi daga ciki. Wannan shine gaskiyar lamari. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.